1442 ya yi daidai da 23 ga watan 4 2021, a nan anguwar Tumfure, a nan masallacin Juma'a na 11, nan gidan mai na Alhaji Babangida National. Na roƙon Allah ya masa kyakkyawar sakayya da alkhairi. Sauran 'yan uwanmu da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da masu sana'ar hannu, kowa gudunmuwan da yake ba musulunci, na roƙon Allah ya mana kyakkyawar sakayya. Wannan masallaci Allah ya gina masa gida a gidan aljanna, da sauran masallaci ma da ya gina da sauran 'yan uwanmu duka. Kuma ina yi wa iyayenmu mata da maza addu'a waɗanda suka gabata, Allah Ubangiji ya musu rahama. Mu da muke da sauran rayuwa, Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, ya turo mu mai wakilci a madadinsa, yana Dutse. Allah ya shige masa gaba. Sauran malamai duka da suke yin tafsirai wurare daban-daban, Allah ya ɗora su akan daidai, Allah ya tsare mu da kuskure gaba ɗaya. Muna nan cikin Suratul Hijr, za mu ɗora kan aya ta 70 zuwa yadda Allah ya kaddara mu kai, insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أولم ننهك عن العالمين؟ قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Ana mana magana akan mutanen Annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Mun ji a bayan da Allah ya turo manzanni zo su yi albishir ga Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam cewa Allah zai masa arziki da samun ɗa. Sun masa albishir, mun ji irin karɓan da ya wa'annan mala'iku da irin karamcin da ya musu. Ƙarshe kuma mun ji yaya aka kaya tun da ya tambaye su, to kuma yanzu sai yaya? Inda yanzu tsoro ya gushe, gari ya waye, to sai Annabi Ibrahim ya zama yana jayayya da mala'iku. Falamma dhahaba an Ibrahim ar-raw'u waja'athu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut. Allah ya ce da tsoron ya tafi wa Annabi Ibrahim, sai gashi yana jayayya da manzannin da aka turo, tun da shi yanzu ya sha. To mala'iku nuna masa Allah ya tura su ne mutanen su halakar da mutanen Annabi Lut, amma nan an ce su biyo ne kawai su isar da sako. Saƙon nan shine na zai samu wannan ɗa, dan albishiri ne wanda yake mai girman gaske. Lokacin da waɗannan shigo cikin gari, aka kai gulma cewa ga wasu baƙi sun shigo gari. To su kuma daman mutanen garin aikin su luwaɗi, in sun gama za to shikenan hankali ya tashi, can za a je. Su sun san gidan Annabi Lut, suka isa. An ce Annabi Lut daga ganinsu a mazanninsu na baƙi ya ce kai, bai farin ciki da waɗannan baƙin ba. Me yasa bai farin ciki ba? Mala'iku ne a cikin siffan samari kyawawa. Ya san mutanensa kuma aikinsu luwaɗi, kaga aiki ya janyo marai. Sannan ya san bai da yanda zai yi ba wa waɗannan baƙi nashi kariya. Sannan kuma ya san cewa a ce baƙinsa ne sun zo an musu ta'annuti, to shi kan yana ga ya shiga damuwa. To da lokacin da mutanen gari suka taho, Allah ya ce waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilaihi wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyi'at. Ya ga mutanensa sun zo suna gaggawa, abun nema ya samu. Dama Allah ya ce kafin nan ma dama aikin su mummuna aiki. To a can je qala haula ibanati hunna athaharu lakum. Yace ai ga 'ya'yana mata sun fi zama tsarki a gare ku. Ko dai ana nufin duk annabi, duk mutane al'ummarsa 'ya'yansa ne. Yanzu al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama duka kowa ɗansa ne, kuma shi babanmu ne. Shi ya sa ma Allah ya riga ya yi gargaɗi, Ya ce ba wanda ya isa ya auri matar manzon Allah bayan manzon Allah, dan in ya aura mamarsa ya aura. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Kaga matan manzon Allah duka iyayenmu ne, kaga kenan shi kuma ai babanmu ne. Yasa in kuna tuna lokacin da cutan ajali ya kama shi, aka kira sallah bai fito ba. Bilal zai ce ya aka yi lokacin sallah bai fito ba? Eh, manzon Allah ya ce muru Ababakarin falyusalli bin nasi. Aje a ce Abubakar ya yi limanci. To sai mata suka zo suka ce inna Ababakarin rajulun raqiq. Abubakar yana da sanyin zuciya. In ya juya ya ga shi yake limanci ba kai ba, ba abin da zai iya yi banda kuka. Sai manzon Allah ya ce na fahimce ku, ku mata kuna fidda abu a fili amma a ɓoye ba shi kuke nufi ba. Sai ya ce ni dai, sai suka ce ka ce Umar ya yi sallah. Sai ya ce a'a, ni dai na ce Abubakar ya yi sallah. Aka zo aka ce Abubakar ya yi sallah. Abubakar ya shiga yana sallah, hankalin mutane ya tashi. Sai leko ta windo ya ce a yi a kama shi, wannan ya tare nan, wannan ya tare nan, aka kawo shi masallaci. Manzon Allah ya shigo masallaci, sai Abubakar ya ji motsi sai ya yi waiwaye. Shine fara waiwaye a sallah, baya waiwaye sai wannan rana. Sai annabi yana cewa ka tsaya a nan zan bi ka sallah. Sai ya dawo da baya. Ya manzon Allah ya wuce ya karisa sallan. Da aka gama sallah sai ya ce wa ya hana ka na ce ka tsaya zan bi ka sallah kaki? Sai ya ce ma kana libna Abi Quhafa an yusalli ya baina yadi rasulillah. Ni ban isa in yi limanci wa manzon Allah ba, ni waye? Ranar ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga ya ce qad kuntu fikum kal aki shaqiq wal abir rahim. Sai zama daga nan Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ce Allahu akbar, sai Abubakar ya daga murya da ƙarfi sai ya ce Allahu akbar dan ya ji yadda mutane. To Annabi ya ce na kasance a cikin ku kaman dan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, kaman baba mai tausayi. Kaga muhallin shahidi nake so na mana ya nuna shi kaman baba yake a cikin mu. To shine wasu malamai suka ce da ya ce haula'i banati hunna athhara lakum, watan ku auri mata mana saura, ko kuma haula'i banati ƴaƴana na ciki na din, akan mutum ya je wa namiji, ai namiji kan dan uwansa ne. To Allah ya sauwake. To sai suka ce a'a, ai mu ka sani ba ruwanmu da wani mace, ai wa innaka lata'lamu ma nurid, ka san me ya kawo mu gidan nan. Qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid. Yanzu koda ina da wani ƙarfin da zan iya hana ku, koda na koma na faku zuwa ga wani rukuni mai ƙarfin gaske. Suka ce ina, ai duk abin da za ka yi, mu dai sai mun je wajen waɗannan maza suna ɓari hankali ya tashi. An ce ya rufe gida suka tura, abu ya gagara suka tsallaka, saboda sun riga sun yi niyyar barna. To da mala'iku wayannan samari suka ga yanda yake ta kokuwa da su, shine suka ce lan yasilu ilaika, ƙyale su kawai, kai shiru koma waje ka zauna, bar mu da su, ba za su iya isowa kanmu ba, bar mu da su kawai. Amma mu abin da muke so da kai, dare na yi da kai da 'ya'yanka a kama hanyar tafiya kawai, ba waiwaye. Amma matarka kam duk yadda ake shiryawa matarka ce ke shiryawa. Haka shi Annabi Lutu ma bai ba sani ba. Shi yasa in kun lura ai Allah cewa ya ta ha'ince shi, kaga in ha'inta mutum ya nuna bai san da abun ba kenan. Amma in mutum wannan zalunci ne kai mutum ya san kai, amma ha'inta annabin Allah Annabi Lutu, amma ita take gayyato wa'annan matasa ashe. Ce to matarka kan ita kan ba labari, amma kai ka tafi. Da ka inna mau'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Da ka zuwa asubahi to mutanen garinka sun zama tarihi. Shin asubahi ba kusa take ba? Yace kusa take. Kace to ku tattara ku yi gaba. To fa mutanen gari sun kama hanya sun fita. Shi Annabi Lut da iyalansa duk sun kama hanya sun bar gari. Don daman idan gari ya ɓaci to ƙaura ake a bar wurin. Ƙaura shine mafi alheri. Idan mutum ya zauna a cikin masu ɓarna, idan ɓarna ta tashi zuwa sai ta game da su. Amma mafi rinjaye idan mutanen kirki suna wuri, to Allah baya halakar da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama mutanen Makka sun cutar da shi iyaka, amma sai Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim.
Allah ba zai musu azaba ba tunda kana garin Makka. Amma lokacin da suka shirya za su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tara mutane ya ce ga labari fa za a kashe ni, an yi mitin. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Aka yi mitin ko a kashe shi ko a daure shi ko a kore shi a garin. Sai ya tara mutane ya ce waye zai zo ya hau kan gadona ya kwanta ya lulluɓu da mayafina, in an zo kisa a ɗauka ni aka kashe, in an kashe shi mu haɗu a aljanna. Sai da na Ali sai ya ɗaga hannu, ya sake faɗa ya ɗaga hannu, ya sake faɗa ya ɗaga hannu, sai ya ce to ka je ka kwanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafirai sun tare ƙofar gidansa ta ko'ina, ana jira yana fitowa a kashe shi. Yana zuwa da ya ɗebi ƙasa, a wata riwaya wasu kuma suka ce a'a, ya zo ya ratsa tsakiyansu kawai sai aka sa musu bacci, duk waɗanda suke wurin sai kowa ya kama bacci. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita ya tafi, Aliyun ba a kashe shi ba, ba a kashe manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kuma ya samu wancan lada. To kaga sun yi ƙoƙari na me? Na su kashe shi, sai aka ce manzon Allah ya fita ya bar gari. To ya nuna lokacin da ya fita sai Allah ya ce wa malahum alla yu'adhibahumullahu wa hum yasudduna anil masjidil harami wa ma kanu awliya'a. Yanzu ba abun da zai hana Allah ba zai musu azaba ba, saboda manzon Allah baya gari. Daman sun ci albarkansa ne yana garin, yanzu daga fitansa tunda suna cikin barna Allah zai musu azaba. Sai ya zama garin Madina shi kuma ya koma gari mai daɗi. Yanzu garin Makka duk da haramcin da Allah ya sa, sai Allah ya ce dawo ka yaƙe su. Sun kore shi, sun ci mutuncinsa, sun ƙwace dukiyarsa, sun aibanta shi, sun illata magoya bayansa. Da Allah ya ce koma ka je ka yaƙe su. Kaga sai aka yi maganin su na da sun cutar da musulmai, aka halatta manzon Allah ya yaƙi Makka na rana guda. Daga ranan ta sake komawa haramun har ranar tashin alkiyama. Ba wanda isa ya sake yaƙan Makka, kuma in ya zo yaƙa ma Allah ba zai bashi ba. To lokacin da wayannan suka zo, qalu awalam nan haka anil alamin, suka ce kai mu daman ba mu hana ka ba daga talikai, ai mun ce in dai maza suka shigo garin nan sai mun zo, ai ka san da haka ka bari suka shigo gidanka, ai tun da ka bari suka shigo mu kuma aikin mu ba wanda ya isa ya hana mu. Idan mutum aka ce kar ka yi barna, kar ka yi barna, kar ka yi barna, wani sai a kama shi tun a duniya, wani sai an je lahira. Da haka su wa'annan mutane an kama su a nan duniya, Allah ya sa an yi sama da garinsu aka kifar, aka zo aka musu ruwan wuta, ya zama wajen yanzu ba shi da albarka, sai dai tarihi. Duk wanda yake so sai ya je ga wajen dan tarihi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya da sahabbai, ya ce duk wanda zai wuce wannan wajen sai dai in yana kuka. Idan ba za ka wuce wajen nan kana kuka ba, to ka koma gida don kar azaban da ta shafe su ta shafe ka. Saboda mai barnan mutanen ya kai inda ya kai. Mutanen Annabi Ludu na daga cikin tsiyarsu, sai su zauna a majalisa su haɗa zakara da zakara faɗa su ta dariya, su haɗa rago da rago tunkuri su ta dariya, ga gasan yin tusa, wannan yau 12 yayi, wannan yayi 23, wannan yayi kaza. Duk wata tsiya ta zubar da mutunci to aikin su kenan. Duk abin da zai zama ya zub da mutuncin ɗan adam to a nan suka kware. Allah ya yi fishi da su fishi na ƙarshe. To amma abin tausayin, abin damuwar, abin jin kan shine yanda al'ummar mu kuma ta koma. Amma mu da ke Allah ya rufa mana asiri, Allah ya turo mana annabin da ya fi kowanne annabi, al'umman da ta fi kowace al'umma, al'umman da Allah ya fi tausayinta cikin kowane al'ummomi. Shi yasa mutum ya yi tsiyar, ya yi tsiyar, ya yi tsiyar, sai ya ɗaga hannu ya ce astaghfirullah, sai Allah ya ce na yafe ma. Idza aznaba al-abdu dhanban faqala astaghfirullah, sai Allah ya ce aznaba abdi fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba. Idan bawa yayi zunubi, yayi zunubi, ya ce Allah na tuba, sai Allah ya ce kaji bawa na yayi zunubi, ashe ya san yana da ubangijin da ke gafarta zunubi, to na yafe ma. In ya ƙara zunubi, Ya tuba, shi ya san yana da ubangijin da ke gafarta zunubi. In ya sake sai ce kai da Allah je kana yafe ma. Idan ka ga ba a yafe wa mutum ba, innal abda idza aznaba dhanban, idan bawa yayi zunubi to ana ɗaukan baki guda ɗaya ne a ɗiga akan zuciyarsa. Kaman ka samu ɗan Boris sai a ɗiga tsatsa ɗaya, ba zai hana Boris tafiya ba, sai dai bayan da ake so sosai ba. Idan mutum ya tuba, in ji manzon Allah, sai a goge. Idan ya ƙi, a ƙara ɗigawa. In ya ƙi, a ƙara ɗigawa. Idan tsatsa ta mamaye jikin Boris duka ba giris, to ba tafiya. To shine Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Shine in tsatsa ta mamaye zuciyar mutum duka, ba zai iya zuwa wajen aikin alheri ba, ba zai iya aikata alheri ba, kuma ba zai tuba ba, kuma ba zai gyara ba. Shi kan wannan ya tafi kenan gaba ɗaya, ba labarinsa. Amma duk wanda kaga yayi zunubi, wata ran ya ɗan yi aiki mai kyau, kai ka duba fa, Allah da ya tashi ya kira wasu mutane sai ya ce wa akharuna atarafu bi dhanbihim khalaqu amalan salihan wa akara sayyi'an asallahu an yatuba alaihim. Ga wasu mutane, ga tarin aiki mai kyau, ga tarin aikin tsiya. Khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'an. Wani akwai aikin kirki, amma ko diyan da ake tsiya ma sai ka same shi a wannan layin. Ya za a yi da shi? Allah ya ce wataƙila Allah zai yafe musu. Kaduwa ba fa Allah na farin ciki da ayi mummunan abu ba, ba ya ce asallahu an ya tuba alaihim. Kai tsammanin Allah ya yafe musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, an yi sallan azhar, kawai sai ga wani. Yace shine wata mata ta zo wucewa, kawai ya rungume ta ya sumbance ta. Manzon Allah kawai kula shi, sai ya koma gefe ya zauna. Aka kira la'asar, aka yi sallar la'asar. Manzo Allah ya ce waye yi mun tambaya da azu? Sai ya ce gani. Ce da kai muka yi sallar la'asar? Ya ce eh. Ya ce to Allah ya ce aqimis salata tarafai menene, tarafain nahari wa zulfan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Yace Allah ya ce kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana, ka tashi ka tafi, Allah ya ce ya yafe ma. Jama'a, al'ummomin da suka gabata, idan mutum yayi tsarki, in ji wasu malamai, in ya dinga gogewa sai wajen yayi jini, in najasa ta taɓa jikinsa, afuwan, in rigarsa ne sai ya yanke wuri. Mamu aka ce wanke, aka ce yi taimama, aka ce yi kaza. Ka duba sauƙi ta ko'ina. Allah ya kawo mana sauƙi, amma mu kuma kangara, mun fi kowa kangara kuma. To qalu awalam nan haka anil alami, ai mun hana a kawo abun nan, mutun da aka kawo sai mun yi. To wannan yasa yanzu kake ganin mutum sai a masa wa'azi ya ce sai yayi. Mai wa'azi kuma iya wa'azinsa kenan ai. Ba yanda za ka yi wa zakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bi musaitir. Ba wanda ka isa ka tankwara shi sai ya gane, a iya wa'azin ne kawai. Dan kai mutum wa'azi in yi da shiriya sai ga ya gane ya shirya. In babu shiriya kuma ko me za ka gaya wa mutum, to ba ranar da zai gane, ya gane cewa addini gaskiya ne. Ka duba Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cutan manzon Allah, rashin lafiya ya kama shi, manzon Allah ya je gaida shi, yace Abdullahi, ka san na san kai munafiki ne. Ce mutane da yawa sun zama munafikai ta dalilin kai, inda zaka tuba za su ba. Sai ce da Allah dakata, abinda nake so tunda na san kai manzon Allah ne, kai dai ka mun addu'a na samu sauƙi kawai. Manzon Allah ya ce to shikenan, Allah ya baka lafiya. Ya rasu, dan sai zo ce ya Rasulullah, na san babana munafiki ne, kai ma ka san munafiki ne, na san ya cutar da kai, ya cutar da musulunci, amma ka dubi daraja na, ka cire suwetan ka, singlet ɗinka na ciki ka sa masa, kuma na roƙe ka ka masa sallah, ko Allah zai ji tausayinsa. Saboda kunya da jin nauyi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wanda yake tare, yace tun na yadda zan yi. Zan Allah ya yadda ya sa masa rigarsa. Ya je aka daidaita sahu zai yi sallah, sai Umar ya zo ya riƙe manzon Allah ya ce munafiki za ka yi wa sallah? Ya ce wallahi ya manzon Allah, yanda ya cutar da kai cutar da musulunci, ko za ka masa sallah ni ba zan masa sallah ba. Ya manzon Allah ya ce ka rabu da ni zan masa. To amma abun mamaki sai Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan.
Kai ma sallar na kai ya isa haka. Kar ka sake yau wa'annan ya cuci musulunci ya cuce ka, kar ka sake mun sallah har abada. Kuma wala taqum ala kabari, kar ka yadda ka sake zuwa kabarin sa ka masa addu'a. Sun kafirce. Manzon Allah ya jo ya ce da suwaita na da sallah na ba za su amfane shi da komai ba. To kaga masu barna suna nan. To Allah ka raba mu da barna. Qala haula'i banati hunna, qala haula'i banati in kuntum fa'ilin. Yace ga ƴaƴana nan mata, in kuntum fa'ilina, in kun kasance za ku aikata. Kenan can hunna atharu lakum, ku aure su. Qala haula'i banati in kuntum fa'ilin, inji wasu malamai, ka in barnar nema in labudda ta kama gwanda mata, in zama ban kunyata akan baki na ba. Kaga Annabi Ibrahim yayi duk iya abin da zai, Annabi Lutu yayi duk iya abin da zai, ya ce ga ƴaƴana mata. Ya za a yi? Allah ya halicci mata da maza, zai zama auratayya. Isa annabi ya ce aksaru hadhihi al-umma khairu hadhihi al-umma aksaruha nisaa. Wanda yafi kowa alheri a cikin wannan al'umma yafi mata da yawa. A yanzu ma mai ɗaya wanda bai mai mata ɗaya yafi wanda bai da mata. Ko ba haka ba ne jama'a? Mai mata biyu yafi mai ɗaya, mai uku yafi mai huɗu yafi mai abin nan. To wannan ‘ya'ya mata ne, Allah ya halicci maza ya halicci mata don ya zan akwai auratayya. Da Allah ya tashi halittan annabi Adam, kaga namiji ya fara halitta, amma daga jikinsa ya halicci macen, kuma sai ya halicce ta daga ƙashin haƙarƙarinsa na hagu karkataccen nan. Isa manzon Allah ya ce lan tastaqima laka ala tariqatin, ba matan da take bin hanya 100%, kowa ya ce kuma lan tastaqima laka ala tariqatin, fa in istamta'ata biha istamta'ata biha wa biha iwaj. Manzo Allah ya ce in zaka ji daɗi da iyalinka a haka dai a rarrafa, to ka ji daɗi a ita a haka. Yace idan duk wanda ya ce sai matar ta zama 100% yanda yake so, sai annabi ya ce sai dai ka karya ta. Karyawa aka ce wani irin karya? Yace sai dai ka sake ta ka zauna kai kaɗai. Babu wata mata lan tastaqima laka ala tariqatin. To a lokacin ma da Allah ya halitta, saboda iyawa na Allah da ƙwarewa na Allah, idan annabi Adam da matarsa suka tashi aihuwa 'yan biyu kullum, kuma in an tashi sai a haifi namiji da mace, suna girma sai a ce ya zama mijinta, kuma tare aka haife su. Lokaci ya ja sai aka fara canji, dan an haife ku tare ba za a muku aure tare ba, sai ka auri ta bayan ka shi kuma ya auri waccan. To har aka zo aka samu rigiman da aka samu tsakanin Kabila da Habila akan aure, ya kashe dan uwansa. Shi yasa tun daga lokacin da yayi kisa har ai tashin alkiyama, duk wanda ya kashe wani akan zalunci to sai an tsakura masa zunubin, saboda shi ya fara sunnanta mutuwa a duniya. To ce ga yara mata, saboda a ɗabi'a ai namiji aure mace ne, har a gidan aljanna namiji fa mace yake aure. To amma su sai suka canza ɗabi'a, suka bar mata, sai suka zo suna auren maza ƴan uwansu. Abun takaici, abun bakin ciki, wani ya zo ya ce yana haki, ya zo ya sami yana cewa ya ga wani abun da ya bashi tsoro sosai, hankalinsa ya tashi. Ce wani ya matsa mar, ya kwana a gidansa, ya zo ya ce ya bashi kansa, zai saya mar mashin yaki. Abin har ta kai ga mota, har ta kai kaza. Ya ce amma abin da ya bashi mamaki, da aka kira sallah shi ya fara zuwa sallan asubahi. To kaga wannan ɗabi'a ta banza, duk abin da kaga yake faruwa da mu, tashin hankali, fitintunu, rigingimu, shegantaka, abubuwa da yawa, mu ne. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Duk masifan da ta sauko akan ku kuka janyo, Allah ya ce mu ne, dan ma Allah yana yafe mana da yawa. To idan ya zama mutum yana sallah ya je wa namiji, mutum yana sallah, ka duba duk girman haramin Allah, wanda wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Wani ya je haramin Allah yayi sane, wani ya je haramin Allah yayi sata, wani ya je haramin Allah yayi liwadi, wata ta je haramin Allah ta yi zina, wani yayi zina Wallahi a Makka ina jin wata tana cewa ai yanzu a can nan akwai wata ta yi ciki kuma ɗan ya mutu, yanzu a ciki an rasa yadda za a yi. Wallahi da kunne na ji wannan. Ta yi ciki kuma an rasa, yanzu har ɗan ya mutu a ciki an rasa ya za a yi. A Makka fa. Wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Duk iskancin mutum to ya kare a garin su banda Makka. Wallahi komai iskancin mutum ya tsaya ya iya garin su, amma in ya je Makka kan ya kiyaye kansa. Idan Allah ya tashi kama shi to sai yadda ta kaya. Idan Allah ya sauwake. Qala haula'i banati hunna atharu lakum. Wannan kuma yake nuna cewa wanda Allah ya bashi dama yayi aure. Wanda Allah ya bashi dama yayi aure. Yahudawa sun zo sun sawa mutane abu, karka kuskura kai aure sai kayi gida, kayi mota, kana da account akwai kuɗi kaza, kayi kaza. Wa ya gaya ma za ka yi wannan? Jama'a, akwai wanda ya gaya ma? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun haqqun ala Allah aunuhum. Mutane uku Allah ya ce ni zan taimake su, inji Allah. Allah ya ce zai taimake su. Na ɗaya, bawa da ya ce wa mai gidansa a bani dama in fanshi kaina, ko miliyon nawa aka sa masa don ya fanshi kansa Allah zai bashi. Na biyu, wanda ya fita jihadi in dai dan Allah ya je, ko a kashe shi ya yi shahada ko ya samu ganima. Na uku, annakihul ladhi yuridul ifaf. Duk wanda ya aure dan ya kame mutuncinsa, wallahi Allah sai ya taimake shi. Sahabbai, Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi, sahabin manzon Allah, shekara 13 ya ba wa ɗansa. Shekara 13 kacal ya ba wa ɗansa na fari. Kana so ka ce bai aure da wuri ba? Me ya rage shi? Ga iyayenmu na duk sun yi auren tun suna matasa, tun mutum shedanci bai kama kansa sosai ba, a ya buga can, yayi can, yayi can, yayi can. A shi sa manzon Allah sai da ya tara samari zalla, dan ya san ana aka fi samun matsala. Yace ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku samari, duk wanda ya samu abun yi, kana da sabuwar mashin ɗinka da kake zagayawa, kana da nafe ɗinka, kana da garejinka, kana da gidan fiya watanka, eh, an ɗauke ka kana matsa mai, an yi kaza, an yi kaza, waye da abubuwa. In dai ka ɗan samu ɗan abun da zaka rayu, ba dole abun da kake buri ba. Jama'a, kowa ne ke samu abun da kai duk nan ma ba wanda ya samu abun da yake buri. Sai manzo Allah ya ce saurayi kai aure. Ya ce domin auren nan a gaddu lil basar, ya fi rintsa ido, wa ahsanu lil farji, ya fi kiyaye ma al'aurarka. Ya ce amma in ka rasa abun yi, abubuwa sun ci kurkuɗe ma, gari ya maka ɗaurin cakulet ko ya maka atishawan tsaki, sai ya ce mutum ya kama azumi zai zama masa kamar kariya ko dandaka. To wani sai ya yi azumin ma abubuwan su sake damunsa, ya ka ce ya je ya nemi agajin waɗanda za su yi agaza masa ya aure. Ina sauraron fatawa na almufti al'am na ƙasar Saudiya, wani ya bugo, na taɓa yin aikin haji, yanzu ga ƙanina na shirya zan sake zuwa aikin haji, ga ƙanina kuma yana da buƙatan aure, in koma haji ko in taimake shi? Sai ya ce sa'id akaka fi ziwaj, ka je ka taimake shi ya aure. Saboda me? Auren zai kawo masa nitsuwa, zai kawo masa kwanciyar hankali, zai yi komai. Duk rigiman da mutum ma yake, wallahi ya aure zaka ga haƙurinsa ya ƙaru, hankalinsa ya ƙaru, sanin ya kamatansa ya ƙaru, alkinta kansa ya ƙaru. Isa sai kaga da zarar mutum ya aure sai ya fara tunanin bari in nemi fegi. Amma da ina ruwansa, ba yi da aiki sai cin indomi. Wannan kudade da ake ta tura wa mutane ta wayoyin nan, wani da aka turo masa kawai sai je ya samu mai indomi ya ce ga 150,000 kawai a tarbutawa yana ci. Ka taɓa ganin mara hankali fiye da wannan? Shi ya buɗe shagon mana, in Allah ya sa albarka ba he ya riƙe kansa ya taimaki wani har ya ɗauki yaro ba. To wani kuma da ya samu, wai a gidan rediyo na ji, sai ya sai yudi biyu, ɗaya ya hau da yamma, ɗaya ya hau da safe. Allahu akbar, an gaida saurayi. Ba mata ne fa ya janyo man wannan. Shi sa za ka gansu mutum in ka gan shi a waje abun ɗauka, amma kar ka je ɗakinsa. Wani sai an gama komi ya gyara tukunya, sai ya shimfiɗa kwalaye ya kwanta. Ma ya fito waje kam kama a tanɗe. Ya gagara sayan man shafawa, ya gagara sayan kwanon cin abinci. Ka lura da su, Saboda tsabar ka gane rashin aure damuwa ne, sai ya bari mamarsa ta shiga banɗaki, sai ya lallaba ya samu man shafa wanda babansa ya so ya kafta, ya sa a cikin murtansa, sai ya tsere a guje, sai ya je ɗakinsa ya ajiye. Kwanon cin abinci mai kyau ya iya saya ba zai iya saya ba. Ya zo da bakonsa, barin jin karɓo mana tuwo, ƙarshe sai ka gan shi da tuwo a leda, miya a kofi. Ba zai iya komai ba. Amma duk wanda ya aure zai fara ya kamata na yi kaza. Ka duba don Allah, idan ana lissafa masu kuɗi ko a unguwanku, wanda bai da mata yana ciki? Ai ya ki aure, yanzu ni ma ya nake ɗaukan kaina, ya zan yi kaza, ya zan yi kaza, ya kasa komi ko? Sai ka ga wani ga 'ya'ya 10, ga mata 4, ga wasu suna zaune a gidansa, baya tunanin abin da zai ci. Sai ga wani shi kadai zoge, shi kadai dogo. Sai mangariba ta yi, sai ya ga yana ruku'u a cikin duhu, zai lallaba ya ci tuwo, ya gagara riƙe kansa shi kadai. Ko baya yiwa? To shi wancan mai kuɗin me yasa ya iya riƙe kansa? Matar da ta zo, ta zo da arzikinta, ɗan ma ya zo da arziki. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Lace mu muke azurta su, mu muke azurta ku. Sai mutum ya ga Allah madaukakin sarki ya marme, Allah ya masa buɗi. Ashe aure ba ƙaramin alheri ba ne. Mutum bayi da gida yayi gida, bai da mota yayi mota, bai da kaza, kuma ga matar, kuma ga yara. Wannan rahama ce ta Allah. To don haka irin wannan zamani, shi yasa Sheikh Usaimin ya ce wannan zamanin da fasadi yayi yawa, to aure shine yafi dacewa ga mutumin kirki don ya kame mutuncinsa. Idan mutum ya aure, addininsa ya cika, ya ji tsoron Allah a sauran kuma addini. Nafila kawai na mai mata ya ninninka na wanda bai ba mata. Imamu Ahmad ya ce idan matarsa ta rasu, ya san cewa shi ma sauran kwana 3 ya rasu, ya ce wallahi zai ƙara aure. Ya ce khishiyata an aqifa amama Allahi bi ghairi ziwaj, dan kana tsaya a gaban Allah ba ni da mata. In gane ko? To Allah ya ba wanda bai da ikon yi, Allah ya bashi. In kuma yaƙi, to sun kulla da rashin kuɗi kuwa. Da haka Allah ya sauke. Ala hauna ibanati in kuntum fa'ili. La'amruka, a karanta? La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Allah ya ce ina rantsuwa da rayuwarka, in ji wasu malaman tafsiri, innahum, wa'annan 'yan luwaɗi da suka zo, lafi sakratihim, suna cikin magaginsu, ya'mahuna, suna cikin dimuwa. Da wannan malamai suka ce duk masu luwaɗi idan abun ya tashi musu za su ji kaman susa ake musu, in ba liwaɗin nan suka yi ba hankalinsu ba zai taɓa kwanciya ba. In ba liwaɗin nan suka yi ba. Wata rana ana zaman lajina, wani ya bugo, likita ya ce kai ai wa'azi akan luwaɗi. Ce ga wani ya zo da mota dan ƙareriya, ya zo ya ce likita ya duba shi duburarsa. Likita ya ce ai duk tsutsotsi ne. Ce yanzu ya za a? Likita ya ce masa mutuwa za ka yi. Hankalinsa ya mugunta shi. Ka duba fa, ya zaɓi ya samu duniya ko zai halaka. Wani irin masifa ne wannan jama'a? Wani irin masifa ne wannan? Ko kuma a samu wannan, kowa ya ji a rediyo, yara 'yan ƙanana, 'yan ƙananan yara ne zo yana luwaɗi da su su biyu, duka ya samu su HIV. Wannan a rediyo aka yi, kowa ya ji, isa in an faɗa ba komai ba ne. Yara ƙanana. Wani irin al'umma ne wannan? Masu fyaɗe na yi, ce yarinya 'yar wata 3. Wani irin ɗan iska ne wannan shi? Wata 3. Ina wa'azin na a masallacin juma'a na biyu, sai wani ce mun ai wannan mai sauƙi ne, ce shi a unguwansu abin da ya faru, wani mama sai wa ciki, suna tare, ce wallahi sai ya je sayo abun maye ya ba ta dinga kwanciya da ita. Dan Allah wannan ko a tarihi kaji? Mamarsa mai zo ya sallah ko? Wani irin al'umma ne wannan? Da duk barna banda waɗanda ake samun su suna sawa yara ƙanana azzakari a baki, wannan dewa an kama ba iyaka. Wani ya yi wa ‘yarsa ciki, ya da ya haife ta, ya kwanta da uwarta, ya kwanta da ita. Wannan wani irin dabba ne shi? To idan dai al'umma ta zama haka, kaga abun maye ne, dan duk wanda yake wannan abun kaman hankalinsa ya fita, kaman hankalinsa ya fita. Wani ma a kama shi har hira ake yi da shi, ya zo yana kwanciya da isa, ai mamar ne ba ta sauraron su, shi kuma ya gabari ya koma kan yarta, kuma yana faɗa duniya tana ji saboda ba shi da kunya. Ko a samu mutum ya zo ya yi yarinya fyaɗe a cikin masallaci, kai an taɓa samu wanda a masallacin ma yana liwaɗi da wani a cikin masallaci, liwaɗi kuma a cikin masallaci, saboda bokansa ya gaya masa wannan ne in yayi zai yi kuɗi. To jama'a, duk alhazawan da suka yi kuɗi ta hanyar barna suka yi kuɗi? Jama'a, hanyar barna ne ke sa a yi kuɗi? Nawa mutum yana nan yana ta barnan baya sallah sai wari yake, amma ya ƙi ya yi kuɗi. Haba jama'a. To wallahi duk wanda yake da ikon yayi wa'azi a ko ina ne a gyara yayi, amma abun gaba yake ƙara fa, kullum abun nan gaba yake ƙara yiwa, kullum gaba yake ƙara yiwa. Yanzu an koma mata da mata suna da alamu, ga zobe a yatsan mace, yatsan kafa, ga ta sa alama kaza, ta sa kaya iri kaza. Kai kana ga mace ta shigo gidanka, inda aladan mace ta shigo gidanka, ai sallama tarka ta gaishe, me damuwanka? To wata sai mutum ya bar su kuma ashe yar maɗigo ne take zuwa. Yanzu wani irin kisa-kisai ne ba a yi, ka ji ana ta rigima mace ba ta sauraron mijinta, ashe ita tana da wata mata yar uwarta da suke shaka suke holewa. Ko a jikinka dan mace ta shigo gidanka, to yanzu ka zama mai kula, ka zama mai kula sosan gaske, saboda lalacewar matan yanzu ya kai inda ya kai, ya kai makuran gaske. Dole ne mutum ya zama mai kula. Idan ba haka ba, ƙarshe sai barna ta shiga gidan mutum lokacin da ba za ta gyaru ba. Ga wata tsiyama da ta sake zuwa, eh mace, eh wani kato kawai zo gidanka, la Allah sarki, ina su kawo wane da wane ne? Lai wanda ya faru da shi ya ce shi ya sha zuwa, sai ya zo aika wunta ne ya je ya yi cefane na musamman, ya kama ya tafi harkansa ya bar su, ashe tsohon mijinta ne. Wallahi tallahi malam. Yanzu kai kawun matarka mai damuwa? To mata sai mu ta addu'a Allah ya mana tsari ya ba mu kariya gaba ɗaya. Amma fa shegantaka ta kai inda ta kai. Sannan waya sharrinta ya fi alherinta yawa a wurin mata. Sharrinta yana da yawan gaske. Allah ya sauke. Yasa mutum yana zaune da barna sai an fita, amma yanzu barna da kanta take tsalle ta shigo cikin gidan mutum, mutum yana cikin gidan kuma. Sannan mutane sun dama dayyusai da yawa, sai ta kawo sharri gidansa da kansa. Wannan ya zama dayyusi, dayyusi kuma ba zai shiga aljanna ba. Da ka la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Idan mai luwaɗi abun ya tashi mar kidimewa yake yi, ko a ina zai yi, kuma duk wanda ya samu zai yi, ba abun da ya dame shi. Kuma da ke shaidanu ne sun san harkan da suke haɗuwa, sun san komi, sun san tsarinsu. To mu dai Allah ya tsare mu. Allah ya ce
فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
To yanzu an gama, tunda an yi su bari, wa'annan baƙina ne, karku kunyatar da ni, ku yi haƙuri ga mata sun ƙi, sun riga sun shiga maye, sai sun yi abin da suka shirya yi. Allah ya ce fa'akadat hum sayhatu mushriki. Kawai sai ga tsawa ta kama su da sassafe, watan irin lokacin kamar rana ta kusa fitowa haka. Wasu malamai haka suka fassara shine mushrikin, watan waqtul ishraq. Kawai sai ga tsawa ta taho Ta tarwatsa su gaba ɗaya. Idan Allah ya tashi kama mutane, za Allah ya tashi ci ya riƙe numfashin kowa. Da corona ta zo, ina tsoron ka, kana tsoron ba haka aka ta rayuwa ba? Mutum ya gudu, wancan ya ga wancan ya matsa, wancan ya ga wancan ya matsa, kowa ya sa abu ya toshe hancinsa. Ko ba haka ta aka ta yi ba? Kana jin me yasa aka yi haka? Tsoron kar a mutu ne kadai. Ko akwai sama da wannan? La, tsoron kar a mutu ne kadai sa aka yi wannan. Idan numfashi duka na hannun Allah, in ya damƙe shi, waye sai ya dawo mutum da shi? To dan adam abin da zai baka mamaki, duk iskancin da yake, duk barnar da yake yi, rana ɗayan Allah ya tashi damƙansa sai ka ga zama abin tausayi. Allah ya ce wa idza massal insana dhurru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima. Da zaran cuta ta samu mutum ya dinga addu'a a kwance, a zaune, a tsaye, dan Allah an je wajen ta'alimi a mana addu'a, an je wajen tafsiri a samu addu'a. Don Allah da Allah ce gaba da ce maka mana addu'a, Allah da ya ba mu lafiya. Ko ba haka ba? Idan mutum ya warke fa, in mumini ne shikenan, dama wannan daidai ne, zai ci gaba da aikinsa. Amma ina magana wanda ba mumini ba, in ya warke, idan ya dan fara samun sauƙi sai ga yana fara zuwa masallaci, shine zuwan farko. Idan ya ji hannunsa ya dan fara ƙarfi, sai kana ganin shi a sahun na biyu. Idan ya daka kafa ya girgiza kai ya ji ba motsi, marraka allam ya da'una ila dhurrin masa, sai ya sake koma a gidan jiya, sai an sake rashin lafiya ya sake dawo. Allah yana ganin kowa. Amma in Allah ya tashi kama mutum, to ba wanda ya isa ya kwaci mutum. Shi yasa wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je gaida shi, sai ya ga ya dawo kaman bai wuce tsiyakon kaza ba. Wane kai ne? Eh. Ce kai akwai abin da kake faɗa. Ya ce eh ya Rasulullahi, abin da nake faɗa ina cewa ya Allah, laifin da na maka a duniya, to kamun hukuncin da zaka mun tun a duniya, in naje lahira ka yafe mu. Sai manzo Allah ya ce ba za ka iya ɗauka ba, kai dai ka roki Allah ya yafe maka ya baka lafiya. Ba wanda ya isa. Idan roki Allah ya baka lafiya, roki Allah ya yafe ma. Shi abin da Allah yake so, baya so ma ya kama kowa da laifi. Allah baya so ya kama kowa da laifi. Amma fa in Allah ya tashi kama mutane, wallahi tallahi ba wanda ya isa. Inna Allah ta'ala, Allah yana yin talala ga mai yin zalunci, yana ƙyale shi, yana ƙyale shi, har za a je level ɗin da zai kama shi ba wanda zai ƙwace shi. To don haka Allah ya turo musu da wannan tsawa, sai gashi ta kama mutanen Annabi Lutu gaba ɗaya, sai gashi sun tafi kiyama kan ba taɓa yin su ba. Sai ya zama suwa suka rage? Iya muminan nan bayan Allah su kaɗai suka rage. Wannan irin yadda ya faru da mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa ya yi wa'azi, ya yi gargaɗi, ya yi nusantarwa, ya yi tambihi, suka ƙi. Sai Allah ya ja Fir'auna da jama'arsu ya kai su ruwa ya nitsar da su, ya dawo da mutanen kirki cikin gari ya ce ku zauna ku huta. To amma yanzu rayuwan sai an yi tare gaba ɗaya. Ba ya sa a ware a ce to mutanen kirki gagarinsu, mutanen banza gagarinsu ba. A'a, yanzu kowa aikinsa ne zai fidda shi. Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu ya ce mu in mutum ya bayyana mana a filinsa mutumin kirki da shi za mu yi aiki da shi. Idan mutum ya bayyana shi mutumin banza ne, da wannan za mu yi aiki. Amma abin da ke cikin zuciya ba wanda ya sani sai Allah. Da haka duk wanda ya bayyana shi mutumin kirki ne, to ko mutumin kirki ne. Wanda ya zo ya bayyana na banza ne, to shi na banza ne kawai. Wannan shine hukunci, sai ran da ya bayyana in shi ba na kirki ba. Allah Ubangiji ka samu cikin kirki. Faja'alna 'aliyaha safilaha. Allah ya ce sai na mai da sama ƙasa. Wata suna kan ƙasa suna taɓarnansu, suna cewa eh duk abin da za a yi a yi, an yi ɗin, an yi liwaɗin, duk abin da za a yi a yi. Sai Allah ya ce a ɗaga garin sama. Aka ɗaga shi sai da aka tattaɓe garin, kowa yana sama. Bayan Annabi Lutu kan sun fita. Allah ya ce sun je sama, ya Allah ya ce to a kifa su. Aka kifa su, ƙasa ta danne. A bar su haka? A'a, wa amtarna alaihim hijaratan min sijil. Allah ya ce na musu ruwa na duwatsu wanda yake ƙonannen dutse wanda yake ɗauke da wuta. Sai Allah ya ce a musu wannan ruwa. Watan yayi daidai da irin abin da aka yi wa mutanen Abraha, Abraha al-Ashram. Kaga Abraha shugaban ƙasan Ethiopia, Ethiopia a yanzu, Habasha a da.
Kawai akwai wani wajen ibadarsu da ake ce masa Qulais. Sai wani cikin Laraba ya zo yi bayan gida a ciki, sai ya ce to shi kuma ya alkawarin sai ya je ya rusa ɗakin Allah. Ya ce masa karka kuskura. Ya ce sai ya tafi. Idan ya shige wannan garin suka tare shi suka ce ka yi haƙuri, sai ya yaƙe su, su ma ya sa su a cikin sojojinsa ya ce a tafi. Ana tafiya, ana tafiya har ya zo ƙasar Hijaz. Ya tsaya a bakin garin Makka, ya ce a kira masa shugaban Makka. Lokacin Abdulmuttalibi shine shugaba. Ya ce na zo ne ka je ka dun raƙuman da ke garin nan a je a kawo musu. An gansu da runduna, aka je aka ɗauko raƙuma duka aka kawo mar. Sai ya ce na biyu kuma zan yaƙi wannan ɗakin, zan rusa shi. Washe gari ya sake ce a kira masa Abdulmutallib, aka kira, ya ce yanzu kai mai kake so, da in baka raƙuman nan da in bar rusa ɗakin nan wanne kake? Zai ce shi gwanda a ba su raƙuman su. Sai ya ce a'a, ɗakin da kuke ibadan. Sai ya ce masa a'a, ran kai dai ɗaki da me shi, raƙuma kuma namu ne. Sai ya ɗauki raƙuman su ya ba su. Abdulmutallib kaga ba musulunci ake ba. Ya ce abin da nake so da ku, kowa ya gudu ya hau kan duwatsu. Duk duwatsun nan aka tsatsere, kowa ya hau kan dutse. Abrahat al-Ashram ya taso da mutanensa akan giwa suna takama. Aka zo za a fara rusa ɗakin Ka'aba. Giwa idan aka doshi Ka'aba da ita sai ta kwanta. In an juya za a koma Ethiopia sai ta juya. Wasu suka isa za su fara rusa ɗakin Ka'aba, sai ga tsuntsaye. Tsuntsu. Jama'a, za a kwatanta tsuntsu da giwa? Za a kwatanta tsuntsu da mutum? Allah ya ce wa arsala alaihim tayran ababil. Sai Allah ya turo musu tsuntsaye jama'a jama'a, tarmihim bi hijaratin min sijil. Kaga yayi daidai da wannan hijaratan min sijil. Tsuntsun nan sai ya zo da bakinsa da wani dutse, ashe bom ne na dutse da wuta an narka, sai ya sake akan kafiri, sai ta huda shi, sai ta huda giwa, yana faɗuwa, giwa na faɗuwa. Ba wanda ya isa ya taba ɗakin nan. Amma abun mamaki, shi uban tafiya uban gayyan, Allah bai bari an kashe shi ba, Allah bai kashe shi ba. Malaman tarihi suka ce sai da aka bar Abrahat al-Ashram ya koma gida a aljihun wani, aka koma da shi kamar ɗan tsiyakon kaza. Don Allah ya nuna masa wulaƙantuwansa, aka komar da shi a aljihu. Daga baya Ubangiji ta'ala ya halakar da shi. Ashe duk wasa wasa, idan mutum ya taba Allah, in Allah ya tashi fa zai yi azaba, ba za a kai labari ba. Isa Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Idan da dukkan mu nan mun yi imani, mun ji tsoron Allah, da Allah ya buɗe mana albarkokin sammai, da Allah ya buɗe mana albarkokin kasai. Ka duba abin da ya faru da mutanen Saba'awa. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal. Allah ya ba su gonakai dama da hagu. Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum washkuru la. Ku ci kawai ku gode ma Allah. Mutanen Saba'i ba noma ba zuba taki, duk ƴaƴan lambu da kake so ka samu, duk abinci kawai ka je jeji ka ɗiba kawai. Babu sauro a gari, babu kunama, ba maciji, ba ƙwarƙwata, ba ƙuda. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Gari mai daɗin zama ga Ubangiji mai gafara. Amma matsalan da aka samu, ba su gode ma Allah ba, suka kafirce. Allah ya ce fa'aradu fa'arsalna alaihim sailal arimi wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn dhawati ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Da Allah ya musu canji, wanda suke da duk kayan jin daɗi, sai Allah ya musu canji da wasu abubuwa kaɗan. Sai Allah ya canja musu da wasu gonakai masu kayan ɗaci, zawatai ukulin kamtin, abincin mai ɗaci ko kuma mai bauri. Wa aslin, sai aka canja musu da goruba. Wa shay'in min sidrin qalil, da magariya yar kaɗan. Abincin garin ya koma abu guda uku: daga abu mai masifan ɗaci sai goruba sai magariya. Jama'a, yanzu ka zo buɗe baki, iyalinka ta ciko maka plate da magariya da goruba, za a ƙare lafiya? Ko ka zo buɗe baki a baka goruba uku? Me yasa?
Allah ya ce zalika jazainahum bima kafaru. Mun saka musu saboda sun yi butulci. Kuma duk waɗanda suka yi butulci irin wannan, haka za mu saka musu. Shi yasa iyayenmu suna faɗa, mu dai ba mu gani ba, wataƙil kai ma na san baka gani ba. An ce a Najeriya na har a garin nan ma an ce an yi lokacin da za a zo da shinkafa irin ta gwamnati, sai a ce tana wari, sai a zubar. An ce an taɓa yin haka. An ce gwangwamin Peak Milk in ya ɗan motsa, sai a ce a jefar kawai. Sardine a ce a jefar. Kai, an ce wai ta can ma akwai wajen da in mutum ya ga mota ta masa lagalaga, sai je ya jefar kawai, bai tsaya a wani sake inji a yi menene. To jama'a, yanzu kuma shinkafar da ake takawa da takalmin da aka fito daga banɗaki, ita wasu suke tsinta su je su dafa. Ko ba haka ba? La'alla dattawa sun san an yi haka, dan an ce an yi haka, ni da ban sani ba tabbas. To Allah in yayi ni'ima aka butulce, to daga baya za a zo a daku. Sa wani magabaci ya shigo gidansa ya ga an ci abinci an zuzzubar, ya ce duk wadatan da nake da shi kar ku kuskura ku yi wannan. Sai da tattara abincin da hannunsa, yana cewa ni'iman abinci in ta kaura a cikin gida bata cika dawowa ba. Karka yadda Allah ya hore ma a ta ɗiban abinci ana duk abin da aka ga dama a cikin gida, komin hore wanda Allah ya ma, karka yadda da wannan. Ai akwai wanda bai da abincin a dafa daidai. Shi yasa kada ka kuskura a zo a tambaye ka baka san abin da ake ci a gidanka ba, to hatsari ne wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kilu ta'amakum yubarik lakum fihi. Ku auna abincin ku sai Allah ya muku albarka a ciki. Ma mutum baya shiga kicin, bai sa abincin gidansa ba, Allah ya hore masa wadata, ni dai kawai in na ga buhu yayi kasan karo wani. A daidai wani akwai wanda bai da shi. In bayan Allah suka ci gaba da gode ma Allah, to Ubangiji ta'ala sai ya kwaranye mana duk damuwan da muke ciki. Wa amtarna alaihim. Idan an ce amtara a cikin Alkur'ani shine ruwa na azaba. Alma'u wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, ruwan sama kenan. Amma in kaji an ce amtara, to ruwan azaba ne in dai a cikin Alkur'ani ne. In kaji an ce algaisu, shine wanda an yi fari aka same shi. Wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaisa min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata. Allah shi ke saukar da gais bayan da mutane sun ɗebe tsammani fari ya zo, sai Allah maɗaukacin sarki ya saukar da ruwa, shine algais. Amma in ka ji Ƙur'ani ya ce wa amtarna alaihim matara, aina musu ruwa, ruwan azaba, to magana ta kare. Shi yasa da Nadr ibn al-Harith ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana hadha huwa al-haqq min indika, sai ce fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw i'tina bi azabin alim. Yazo ya ce Muhammadu, in kai gaskiya ne, in Alƙur'anin da ka zo gaskiya ne, to Allah ya mana ruwan duwatsu daga sama, ko ya zo mana da azaba mai raɗaɗi. Allah ya ce masa sa'ala sa'ilun bi azabin waqi lil kafirin laysa lahu dafi. Mai tambaya yayi tambaya dangane da azaba, idan ta tashi zuwa ba kafirin da wani isa ture masa wannan azaba. To ƴan uwa musulmai, kun ga ƙarshen yadda mutanen Annabi Lutu suka kasance, shine Allah maɗaukacin sarki ya musu ruwan azaba min sijil, na yumɓun wuta na duwatsu aka zo aka musu ruwan azaba. Allah Ubangiji ya shiga tsakaninmu da yin azaba.
إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها لبسبيل مقيم. إن في ذلك لآية للمؤمنين.
To ana nuna mun lokaci yayi, in Allah da sai mu yi matsaya a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe, za mu zo mu fara magana akan kissan Ashabul Aika, su ma kuma mu ji ya aka kaya da su. Fatan mu Allah ya karɓa mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.